Masauraro, kamar yadda Asma'u Sadiq Baby Nice ta gaya muku, za ku zo zauren Indaba, ko kuma in ce kicin ɗin Indaba, kamar yadda ta gaya muku. To dai hakan yake, sunana Khadija Rabi Indaba, wadda ni zan jagoranci wannan shiri a wannan wata mai albarka na Ramadan. Shi dai wannan shiri shiri ne da zai riƙa kawo muku yadda za a riƙa dan koya girke-girke, ko kuma a ce tambihi akan girke-girke. Duk da na san matan sun iya girkin, amma yana da kyau dai a ƙara fahimtar da su. Kuma wannan tasha mai albarka ta Dala FM ita ta ɗauki nauyin kawo muku wannan shiri. Yau dai baƙuwar mu a wannan fage za mu iya cewa 'yar gida ce, amarya, ko kuma in ce to dai amarya dai da yadda Allah, wannan haka yake. Kafin dai mun gabatar muku da wace ce baƙuwar mu, kuma wane irin girki za ta yi mana, ko kuma wane irin abu za ta koya mana, bara mu ji wannan.
Beat Amjad Record.
Duba ki ga yanda san ki yayi mini, duk da na san kina hasane. Ki kalli cikin idanuwa na, na san za su zayyane. Wannan al'ajab na so ne da ƙauna, aiki na kiran ki ne, da na faɗa ki ji, ki bani agaji, ni na rangaji, ki ɗan yi tsokaci, ki bani ma'aji, ba zan na gaji, ki kau da kuɗi jihigi a so bayaji, labarin zuciya ni za ki tambaya, abin da na gaji.
Madalla, barkanmu da dawowa. Yanzu kuma bara mu shiga cikin shirin gadan-gadan. Bari mu ji wace ce bakuwar tamu, kar in je in ari bakinta in ci mata albasa, gwanda ta ci albasa ta ita kadai, kuma mu ji da wani girki ta zo mana. Bakuwar mu, ki sallama da masu sauraro domin suna jinki. Ko azumin ya fara baki wahala ne? Na'am.
To masu sauraro, Assalamu alaikum. Sunana Zainab Aminu Bakori.
Bakori. To yaya mutanen Bakorin?
To mutanen Bakori suna nan cikin lafiya.
Na'am. Da kuma fatan dai sun ɗauki azumi.
A insha Allah.
Bakori, ya kika ji azumin yau ɗin nan?
To azumin yau alhamdulillah, gashi nan dai tunda yanzu aka fara azumi bai fara wahala ba tukuna.
A gurguje, kin san saboda yanayin lokaci, kuma wannan shiri ma shugaban sashen shirye-shirye Asma'u Sadiq ita ta ba da dama, saboda kin san ga musamman ma amare da muke da su a wannan lokaci, ya kamata a ƙara zaburar da su wajen yi wa mai gida girkin da zai kwantar masa da hankali, musamman irin ya sha rana, kin gane Bakori, an yi azumi kuma mai gida ga amarya ga girki da ma dai sauran waɗanda auren nasu ya daɗe. Shin wane girki kika zo mana da shi a wannan rana?
To a yau dai muna tafa da special garnish chips.
To da Hausa kuma me ke ne dai na jikin ce menene special? Yawwa, kin ga gwanda yi shi da Hausa kowa ya gane.
To da Hausa za mu iya cewa haɗaɗɗen dankali da aka ƙawata na musamman.
Na'am, to shi dankalin kin san akwai na Hausa, akwai na Bature. To shin na Hausa ne ko kuma na Turawa?
A'a, wannan dai na Turawa ne ake amfani da shi.
Ni da masu sauraro muna ji.
To idan uwar gida za ta yi wannan dankali, za ta tanaji dankalinta na Turawa kenan.
Ita kuma amaryar fa?
To har amarya ita.
Ta kin san ka amare su ce komai sai a ce uwar gida.
To uwar gida da amarya.
Na'am.
Dankali, green beans, peas, carrot, albasa, kwai, sai kayan ƙanshi da kuma kayan ɗanɗano.
Na'am. Na'am, to ga misali idan na tanadi wannan kayan sai kuma in yi yaya?
Yau idan kika tanadi kayayyakin ki, sai ki zo idan kika fere dankalin ki kika wanke, za ki iya yanka shi a slicing kenan, a tsatsaye, a kwakwance, ko kuma ki yi shi a tsatsaye kamar yadda dai aka saba soya dankali.
Na'am. Na'am. Kin ga ya dai danganta da irin kalar launin da kike so ki mayar da shi.
Yauwa, eh, haka ne.
Na'am.
Idan kika yayyanka shi aka za ki fara dafawa. Kin san idan aka yanka dankali ana soyawa ne, normal dankalin da muka saba.
Na'am.
To shi wannan saboda rage shan mai, kin san azumi bai kamata a riƙa shan mai sosai ba.
Na'am.
To sai ki fara dafa dankalin ki. Ki dafa, ki sa ruwa kaɗan, sai ki zuba wannan dankalin da kika fere. Ki sa ruwa, sai ki sa kayan ɗanɗanon ki da kayan ƙanshi duka. Sai ki sa wuta kaɗan, ba da yawa ba.
Na'am.
Ki bar shi ya dahu ya dahu. Idan wancan yana dahuwa, nan kuma sai ki zo ki yayyanka su carrots ɗinki da green beans ɗin da peas, ki wanke shi sosai, shi ma sai ki je ki zuba a cikin wannan dahuwan dankalin. Ki bar shi ya dahu duka tare gaba ɗaya. Sai ki zo a ɓangare guda kuma ki zo ki slicing albasan ki, ki yanka shi a tsatsaye kenan, albasa irin manya manya haka.
Sai ki zo ki jajjaga attarugunki da tattasai. Tattasai kai ya wuce ƙarami ƙwaya ɗaya. Amma attarugu kuma ya danganta da yanda kike son yajinki. Ki jajjaga shi, sai ki samu ɗan kwano haka ki saka a ciki. Tattasan nan da attarugu da kika jajjaga, sai kuma albasan nan da kika yayyanka.
Na'am.
Ki sa, sai ki fasa kwai a ciki. Kika fasa kwanki a ciki, sai ki sa shi ma kayan ɗanɗanon ki iri daban-daban dai wanda kike so. Wancan dankalin da kika bari akan wuta, sai ki je ki duba, ki taɓa ƙarfin shi, ki ji idan yayi laushi, sai ki sauke ki kashe, sai ki zo ki tace shi, ki tace ruwan. In kin tace ruwan, sai ki zo ki sa da ki buɗe shi, zan ce yanda dai zai sha iska ya huce.
Kamar ga misali sai ka tace ko a cikin irin abin tace taliya kenan?
Yauwa, eh, a cikin abin tace taliya, sannan ki bar shi a inda zai sha iska, saboda ba a soya shi da zafi.
Na'am.
In kika soya shi da zafi, kwan ba zai kama jikin shi ba.
To ga misali kafin a ce ka gama haɗa wannan, zaka iya idan ka tace ɗin sai ka sa shi a cikin fridge, tunda na cikin ce ba a son yayi zafi, na'am.
Eh, idan kaman kin ga lokaci ya ƙure, lokaci ya ƙure, an kusa shan ruwa, ko kina sauri zaki wasu abin, zaki iya sa a cikin fridge saboda ya ɗan yi sanyi.
Na'am.
Amma idan da lokaci, kawai ki bar shi ya sha iska hakan nan, ba sai kin sa a fridge ɗin ba. Sai ki bar shi ya sha iska. In ya sha iska, kika taba kika ji ba zafi a jikin dankalin, sai ki zo ki ɗauko shi, wannan kwan da kika fasa a cikin wannan kwanon, sai ki zo ki kwaɗa kwanki.
Na'am.
Ki ɗauko dankalin, sai ki riƙa ɗiba kina zubawa a ciki, ki juya ki juya, ki samu kasko ki zuba mai, amma man ba da yawa ba.
Na'am. Sa misali cokali ɗaya ko biyu?
A kin san
Ko ya danganta da yadda zaka zuba?
Yauwa, ya danganta da yanayin abun.
Ba dai a son mai yayi yawa ke.
Yauwa, ba a son mai yayi yawa.
Na'am.
Sai ki zuba man ki, in kika sa man, sai ki zo ki ɗibi dankalin nan, sai ki sa a ciki har da su wannan, sai ki riƙa haɗowa har da su karas ɗin nan da kika sa a ciki duk kika dafa da su green beans ɗin.
Na'am.
Kar ki ɗibi tsuran dankalin, sai ki riƙa haɗawa kina sa a cikin wannan kwanon da kika kaɗa kwan. Ki juya ki juya, sai ki samu babban abu irin wanda zai ɗebo miki, ba wanda kin san in kika sa kaman ƙaramin cokali zai ɗebo miki iya dankalin ne ba ruwan kwan. Sai ki samu babban cokalin da zai ɗebo miki dankalin da su ruwan kwan da su albasan nan da kika yayyanka da su wa'incan kayan lambun, sai ki ɗebo shi tare, ki zo ki sa a cikin kaskonki.
Na'am.
Ki ɗan bar shi kamar mintuna haka 2 zuwa 3, wuta amma kaɗan, ya soyu, sai ki samu babban abin da zai iya juya miki dankalin nan. Kar ki sa ƙaramin cokali saboda zai dagargaje.
Ga misali ai kin san akwai irin cokula da zaki gansu masu faɗi wanda zai ɗago maka abu, na'am.
Ana son ki Yauwa, bakin su yana da faɗi. Yauwa, to shi dankalin ana son in kika sa zai ɗago ne, saboda kwan nan zai zaki ga ya haɗa jikin shi ya kame, to sai ki sa ki ɗago shi, sai ki ƙara juyawa. Ba a son ki bar shi duk ya hargitse, zan ce ko ya?
Eh, haka ne, kamar a ce ya ragargaje.
Duk ya rarrabu jikin shi, yauwa, gwara a dunƙule.
Wato an fi so ya fito kamar waina kenan. Na'am.
Yauwa, kaman waina. To sai ki samu irin mai faɗin nan, sai ki ɗauko shi ki juya ɗayan gefen.
Na'am.
Shi ma sai ki bar shi for ɗan lokuta haka, shi ma ya soyu, sai ki zo.
Amma kamar minti nawa? An ce ɗan lokuta, kin ga kai wata uwar gidan ta je ta bashi a sa misali ya ƙone, ai zaki iya.
Kaman minti 2 zuwa 3 haka, amma wuta ba da yawa ba.
Na'am. Tunda kin ga shi already za a iya cewa dankalin daman ya gama dahuwa.
Yauwa, eh, ya gama dahuwa, to kawai yanzu saboda kwan nan ya ɗan kama jikin shi ne shine za a ɗan soya.
Na'am.
To sai ki juya, in kika juya ka bar shi minti 2 zuwa 3, sai ki samu sai ki kwashe, sai ki samu irin babban abu haka mai faɗi ki sa a ciki ki rufe. Amma in kin zo rufe, in a ƙasan kamar a ce kula kenan zaki sa ko plate haka, irin da inda dai zaki sa, sai ki ɗan sa foil paper ko tissue saboda Yauwa, saboda gumi.
Gumi ko? Na'am. Idan ya gumi kuma zai zamana ya ragargaje kuma ya irin shagwab ɗin nan.
Yauwa, kuma ya shagwab, yauwa, yayi shagwab ba kyan gani haka.
Na'am.
Sai ki sa a ƙasa, sannan ki zo ki sa wannan dankalin naki. Sai ki zo ki ƙara sa wani ta sama, sai ki rufe saboda gumin. Sai ki haka zaki ta yi har ki gama soyawa. Kin ga zai zo yana baki kaman faifai faifai kenan.
Na'am.
To shine yanzu mun yi dankalin mu mun gama, an zo ci ma haka za a ɗiba sa wa mai gida a plate haka. To
Kenan idan mutum ya kammala haka an gama shi wannan ƙawataccen dankalin turawan kenan.
eh, daga haka an gama wannan special garnish chips kenan.
Na'am.
Sai kuma ci.
Na'am.
Ya kamata a ce uwar gida ta sami irin plate mai kyau. Kin wanke plate ɗinki haɗaɗɗe irin mai kyau ɗin na wanda kana ci kana kallon plate ɗin, shi ma yana, kin san plate ma yana attracting ɗinka, kaga kana ma son ka ci abu.
Na'am. Ai biki san wani abu ba ko ba ma wai plate ba, ga misali in kika tsara abinki da tsafta da komai zaki ga zai yi daɗin ci. Kuma ga misali ma kin yi mana bayanin cewa shi wannan abun baya buƙatar ruwa. To kin ga wata za ta iya zuwa irin ta gama girkin nan, farantin ko plate ɗin dai da ruwa a jiki, idan kika narka masa to zai zama shakwaffa, ya zama kamar kin jiƙa garin dawa irin zaki ruɗe.
A gaskiya.
Da fatan dai uwar gida da dukkanin masu sauraro sun ji daɗin wannan ƙayataccen dankalin turawa da Bakori ta koya mana. Bakori, zan iya cewa Allah ya mai da ke gida lafiya, ko kuma in ce muna ma tare gobe idan za ki ƙara shigowa mu ji da wani ɓangare kuma za ki taɓa mana. Dan yau mun ji ki da ƙawataccen dankalin Turawa. Roma sauraro, ni zan iya ce muku a nan zan ja birki, ba wai dan na gaji ba, dan ni yanzu gaba ki ɗaya jikina ma tsuma yake yi a sha ruwa, ni ma in je in ɗan yi wannan ƙwarya ƙwaryar in ci in ji yaya yake. Da fatan kuma idan kun ci kun ji yaya kuke. Asma'u Sadiq idan da dama za ta ɗauki wayoyinku ta ji yaya kun yi wannan. Ba fa wai ta ce a koyar da ku girkin ba ne don ku riƙa zama shagwa wai ba tare da kuna yi ba, ko kuma a ji ai ni ba da kuɗi kaza kaza, a fito da kuɗi a riƙa yi wa mai gida. Bakori, a yi sallama da masu sauraro.
To masu sauraro, assalamu alaikum, sai gobe idan Allah ya kai mu, a sha ruwa lafiya.
Khadija Inda ba nake cewa gare ki Maman Bahaisa, ko kuma in ce Maman Safina, Asma'u Sadiq Nice tare da Ahmad Garzali Yakubu, abokin tiritirin naki.